'Yan damfara sun ƙwace mana shafin Instagram. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka ko barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. 'Yan damfara masu kutse a shafukan mutane na intanet, wato haka, sun ƙwace shafin Instagram na shaharar jarumar masana'antar Kannywood Sadiya Gyale. Jarumar ta bayyana haka ne a yayin tattaunawarta da mujallar Fim. A shafin na fitacciyar jaruma, wato Riyal Gale, sun tura wani saƙo wanda ke kira ga masu bin shafin nata da saka kuɗi a asusun wani mai suna Mr. Usman Kabiru, wanda ya kira kanshi da Investment Blog. Da muka bincika sai mu gano cewa wannan sunan ƙarya ne, shafin ƙarya ne. Shafin ƙarya na masu damfara yana da mabiya 1650, yana ɗauke da saƙonni 307, yayin da kuma yake bin shafuka 5216 a Instagram. Mujallar ta gano cewa suna da shafuka irin wannan masu ɗimbin yawa, kuma yawanci suna ɗauke da sunan Mr. Usman Kabiru. Shafin 'yan damfara ya nuna cewa yana da gidan yana mai suna www.binomo.com. An fara tura saƙon a shafin nasa a ranar 11 ga Yuli shekarar 2019. Daga nan aka ci gaba ana tura saƙonnin da ke shafa wa mutane mai a baki game da yadda su samu babbar riba idan suka zuba hannun jari a cikin kamfanin. An yi watanni kafin ranar 12 ga Janairu sannan suka liƙa hoton wani matashi mai saje wanda suke so su nuna kamar shine mai kamfanin. Ashe shi wannan matashin sunansa Ibrahim Rabo, kuma ma'aikacin gwamnatin tarayya ne. Da wata ta ja hankalinsa ga labarin da Fim ta wallafa a Instagram, sai ya kaɗa baki ya ce, "Shegu 'yan 419 team, Allah ya shirye su." Sadiya ta tabbatar da mujallar Fim cewa an yi hacking account ɗinta ne. Ta yi kira ga masoyanta da duk masu bin shafin nata da su kiyaye da cewa ba ita ce ta tura saƙon ƙarshe da ke kan shafin a yanzu, kuma ba ta da damar tura saƙo a shafin, saboda haka kada su bari wani ya zambace su. Ƙarin bayani: jim kaɗan bayan mujallar Fim ta fallasa sa a Instagram, sai 'yan 419 ɗin suka yi blocking ɗin mujallar daga shafin Sadiya Gyale suka yi hack da sauran shafukan da suke damfarar mutane da su. To ai hatara dai. Domin kasanta da suna a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ci.